Arama mai dalil, mai Dalailul Khairati, ga bidiyo naka. Aya yana da ciyawu, ciyawan aya wanda komai naka ya ruguje, komai naka ya tsaya, baya yiwuwa kwata-kwata. Inda ake tono aya, za ka nemi ciyawan da ya fito sama. Za ka gan shi ai, ciyawa a sama. Kaman kajiji ciyawan yake. To ciyawan ne za ka cire da yawa kaman cikin hannu bakwai haka, ka saka tukunya, ka wanke, ka tafasar. Idan ka tafasar, in ya nuna za ka ji yana ƙamshi mai daɗi. Wannan ƙamshin ya fito ya nuna, sai ka tace. Mai gida, ka yi wanka ɗaya kawai, kar ka sha. Wanka ɗaya tak. Za ka ga ikon Allah. Billahi in ka yi a shekarar nan har shekara mai zuwa ba wanda zai iya ajiye hannu a kanka. Ƙarya ne. Ba ana sokan inuwan mutum ba? Eh, ana sokan inuwan mutum. In ka zo ka wuce yanzu inuwanka ya taɓa wani wuri, in sun ga wannan gurin ko ka tafi fa ana sokan inuwanka, komai in ka yi ba zai yi ba. Mai gida, aikin mugunta na san su iri-iri, iri-iri. Idan ka cire guminka haka da yawa, ka cire gumin jikinka haka da yawa, ka goge da dasta, dastan ka jefa a cikin ɗanyen nono, ka nema jan goro uku, fari uku, ka saka a ƙwarya, ka je ka ajiye a gun da mutane suke wucewa. Akwai abu ƙwaya ɗaya za ka sa. Ba na son faɗa saboda me yasa ba wai na yankar da sirrin ba ne. Wayansu ne za su yi mugunta da shi. Ka gani? In ba haka ba zan baka yanzu. Bai dame ni ba, ina da shi da yawa. Sai ka ajiye a hanyar titin da ake wucewa amma dare sai ƙarfe 11 in ka ajiye sai ka tafi. Idan abun hawa ya zo ya zubar shi kenan. Amma abun hawan ne zai zama sadakanka. In mutum ne ya zubar, shi mutumin ne zai zama sadakanka. A take za ka ga kwana 41 ka riƙe unguwanku gaba ɗaya. Komai kai ne, komai za ka siya, kuɗi zai ta zuwa ma ne, control zai ta zuwa ne. Ina, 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 ina. An gama. Kuma wannan ba wanda zai, duk wanda ya yi roƙon Allah zai dakatar da kai, a'a ba zai yi ba, aiki ma ba zai yi ba. Sai wannan shekaran ya juyo. Mai gida, yana da sirrika. In na ce maka ban da shi ban gaya ma gaskiya ba. Ka gane? In na ce ban da shi ban gaya ma gaskiya ba. Wanda yake da ciwon ido ko kuma idonka ne baya gani, ko ciwon kunne, ko ciwon haƙori, ka saurara bidiyon nan. Kar ka yi wata wata, kar ka je gun malamai, kar ka zo wurina, kar ka je gurin ire-irenmu don an ɓata mana suna wai mu masu shirka. Ka yi wa kanka. Ka nema 'ya'yan kanya cikin hannu haka, ɗanye fa wanda bai nuna ba, ka daka. Yana da farin ruwa ai. Ka sa farin ruwan a bulumboti, ka ɗan ɓula bakin bulumboti. In za ka kwanta za ka ɗiga idonka ne ba zafi. In ka kwanta ka tashi a safe za ka ga idonka har yana so ya manne da kashin ido. Ka goge, ka wanke. Daga nan ma za ka ga ganinka ya ƙaru. Ka gwada ma. In kana da ciwon kunne ka ɗiga kunne. In akwai tsutsa zai fita. In kana da ciwon haƙori in yana da rami ka ɗiga. In babu ka sa a bakinka ka kurkura bakinka ka tofar. Za ka ga idan ka kurkura da farko, na biyu, na uku, na uku za ka ga wani jini kaɗan kaɗan yana fita ko kuma wani abu baƙi yana fita. In ya juma zai daina shi kenan. Ba kai ba ciwon haƙori. In ka karye, in mutum ya karye yanzu kafin a kai shi gun masu ɗaure karaya. Ka saurara bidiyon nan. Tsofon gado wanda mutum yana kwanciya kai katako ne ya gaji ya fitar ya je ya siyar ko kuma ya zubar. Ɓarin katakon za ka nema. Ko ƙafan itacen ne, ko ƙafan gadon ne, ko samansa ne itace. Gado dai na katako. Ka ɓantare kaɗan a ciki ka je ka ƙona. In zai zama toka duka ka ɗau tokan ka shafa wa karayan tukuna. In ya bushe sai ka je masu ɗaure karaya. In sun ɗaure shi kenan ba zai ƙara tashi karaya ba. In ƙuraje ne a jikinka, ka shafa ƙurajen ka gani. Wanda yake da ciwon kansa a cikinsa, wanda yake da ciwon kansa a cikinsa, wanda ya ƙi fita kwata-kwata. Sirrinsa zan baka yanzu. In ka ji kar ka zo wurina don Allah, ka yi wa kanka. Za ka nema mazamfari, mazamfari da yawa kamar ɗauri uku. Nonon kurciya ɗauri uku ka haɗa su ka dafa su. In ya nuna sosai ka nema zuma cokali uku ka saka a ciki. Ka ringa cika cikinka amma da ɗumi-ɗuminsa ake sha. Kansan ko da ya kasance ya yi ƙuraje wannan zai zama kamar gam ne zai manne, zai manna zai matse ƙurajen ne. Za ka ga minti 35 za ka fara ba haya. In ka duba ba hayan ma za ka ga daban ne da na kullum. Ya fasa su zai cire ba abin da zai same ka. In ka sha wannan kwana 33 ka dakatar. Ka je a yi ma test ba za ka ga kansan ba, ya mutu ya tafi. Na baka fi sabilillah. Ka je likita ya ci miliyan 5, miliyan 6 a jikinka gashi wannan na baka fi sabilillah za ka iya magani da shi ka ajiye kuɗinka a wurinka. Idan ya yi kar ka kira ni a waya. Kar ka ce mun na gode, ka gode wa Allah da wayanka da datanka da wanda ya ƙera TikTok. Ni ka bar ni. Abin da Allah yake bani ya ishe ni.
Bana so ka kira ni a waya, bana so ma ka ce mun ka gode. Ban so, ban so. Bana son naka. Ɗan adam yanzu idan kana wani abu zai ga kaman kwaɗayi ne, zai ga kaman wani abu ne. To ni ba irin wannan ba ne. Matsayina ya fi yau in zauna ina neman kwastoma. Da da muna almajiranci muna abubuwan siddabaru. Ka zauna yanzu rigan ka ya kama da wuta anjima ya mutu, ka ga rigan bai ƙone ba, jikinka bai ƙone. Ko ka sa hula ka ga hayaƙi yana fita a hulan har wuta yana fita. In ya jima sai ka karkaɗe hulan ka saka, duka shiri ne, ƙarya ne. Ba na aljanu ba ne. Haɗi ne. Duka mun bari bai da amfani. Hanyar aljani daban. Mai gida, ba ka ga farin kura yana da tsoro ba? Masu cin kan mesa, masu amfani da kan mesa su suke juyewa in suna so za su zama kura. Amma bare yiwu kai ka juye ka zama kura ba, baka da abu guda huɗu. Mesa yana juyewa. Kan mesa. Kura ɗaya ɗayan nan da kake gani da zuciyarsa, da jelan kura. Mai gida, akwai wani abu guda ɗaya. In na faɗa wani zai iya yi. Da shi mazan da suke juye idan sun shiga jeji suna zama kura. Ko ka ga mutane suna zaune ka juye su gaba ɗaya su zama raguna. Ai da ana yi. Kaga bus a cike da raguna kuma mutane ne. Duka da shi ake. Mai gida, na gaya ma idan zan zama matsafi zan zama lamba one. Saboda zan maka ne nuna ma kai ka gani. Ni ba matsafi ba ne, haka zalika bana son tsafi. Saboda tsafi ƙarya ne, Allah ya tsana, Annabi ya tsana, ni ba zan yi ba. Na dogara da Allah, na dogara da Kur'ani da itatuwan da Allah ya samu sanin su a kai. Itace 100 da itace 13 ne a kai. Na faɗa wa mutane itace 35. Sauran suna nan har yanzu. Mai gida, idan ba ka san mutum ba kawai za ka kira shi wane kai, kai, amma ka san shi za ka ba shi martaba. Saboda akwai abun da Allah ya ba shi wanda bai ba ka ba. Kai ma akwai abun da Allah ya ba ka bai ba ni. Mai gida, ni ne Muhammad. Allah gumin jikinka, gumin jikinka. Yanzu kana so ka je ka nemi wani abu a gun mutum mai shi yana ma kwana kwana. Kar ka yi dogon zance, ka nema don Allah ka nema guntun katifa. Ka shiga wurin da dai yana da ɗan ɗumi kaɗan haka za ka yi gumi. Mu da muna yin wannan, muna neman mangal ne mu saka wuta a ciki. Idan wutan yayi zafi za mu zauna kusa da wutan, za ka ga duk ka zama gumi sai ka goge da guntun katifa. Ba ka goge ba sai ka kira sunan mutumin da za ka je gunshi. Ka gaya adadin abun da kake so ya mai shi ya baka ka tofa. Sai ka saka guntun katifan a wuta yayi ƙone zai yi hayaƙi, ka yi hayaƙi da shi ka fita. Duk wanda ya ji ni yanzu ka ba da. In ka je za ka zo da wannan abun sai dai in ba ka haɗu da mai shi ba. Wallahi in ka haɗu da shi za ka zo da abun ko ma me ni na faɗa ku gwada. Na ba da shi fi sabilillah. Mai gida, ganyen aya idan kika ko kuma wannan na mata ne. Idan kika daka hajiya ganyen aya, ganyensa na sama. Kin san yana kaman kajiji. To iya ciyawan saman ne za ki yanke da yawa ki daka shi. In yayi laushi ki kwaɓa da lalle ki yi har lalle da shi ki gani. Kafin lalle ya ƙone Allah zai aiko miki da namiji na gari. Idan yaronka yana shaye-shaye an buga an rawa bai yi ba, ka nemo ganyen ayan, ganyensa. Cikin hannu ɗaya ma yayi. Ka busar ka daka. Doki yana da wani gashin wuya ya sauka tsakanin kunninsa guda biyu zuwa goshinsa. Iya wannan gashin goshin ne za ku yanka kaɗan. Ka zuba a kan ka wannan ɗin ganyen ayan. Ka ƙona su tare ya zamo toka. Ka zuba mai a ɗanyen nono lita 2. Ka zuba ruwa a ɗanyen nono sai ka ba shi ya shiga bayan gida yayi wanka dai da shi. Ya haramta. Ko da giya yake sha zai bari. Sirri ne mai sauƙi amma muna karɓan kuɗi da yawa da shi. Saboda za ka canja rayuwarsa ne shi da kansa zai yi mamaki. Yana karatun kanshi baya ɗaukawa, yana yin kaza baya ɗaukawa, karatu yana baka wahala. Bari in baka na karatu. Gidan zuma, abun tsakin zuman nan da ake matsewa, shi za ki nema. Idan an yi ruwan sama, ruwa yana sauka ai amma yana maƙale a jikin bishiya. Za ka je da katifa ne ka saka a wannan ramin bishiyar. Kaman ne, kaman ne, kaman ne, kaman ne haka. Ka samu ruwa kaɗan ai ka zo ka zuba a kan wannan tsakin zuman. Ruwan saman ba sun kwaɓu sosai ba ka kwaɓa. Sai ka zuba a ruwan shayi ko kuma ruwan zafi ka ringa sha kullum za ka kwanta. Na baka kwana 3. Ƙwaƙwalwanka ne zai dawo sabo. Ai wasu suna amfani da ƙwaƙwalwan jaki. To jaki an haramta naman shi.
In ba haka ba in na baka abu a ƙwaƙwalwan jaki sai ka yi.